Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce kashi na 25. Ina mai neman gafarar ku iyayena. Na kasance na fi son zuciyata, na watsar da tafiyar da kuka yi min. Dan Allah ku yi min uzuri, sharrin sheɗan ne. To ki mana bayani mana yadda za mu gane, kin tsaya dogon zance? Cewar Amin su Amira ta ce cike da damuwa. Da farko, tun aurena da ya Akram babu wata mu'amalar aure da ya shiga tsakanina da shi. Sai ta kuma sinne kai ta tsaya tana sauraron yadda zuciyarta ke harbawa. Su ma duk sai suka shiga mamakin furucinta. Abba ya ce, Abida, kamar yaya fa? Sannan me dalilin da yasa haka ta faru? Ki mana bayanin komai, kar ki ji tsoro. Ya Akram ba namiji ba ne ba. Ba zai iya sauke haƙƙin duk wata matar da ya aura ba saboda bai da lafiya. Wannan dalilin ne yasa ranar da na san haka ya nema da na rufa masa asiri. Sai ta yi shiru tana mai da numfashi. Gaba ɗaya falon suka shiga ambaton inna lillahi. Kowanne jikinsa ya yi mugun sanyi. Babu wanda ya ce komai, hakan ya bata ƙarfin gwiwar da ta ci gaba da bayanin abin da ya faru tun daga farko har fara lesbian ɗin da ta yi. Har zuwa ranar da ya kama su da faɗuwar da ya yi. Bata ɓoye komai ba saboda ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Sosai ta bayanin komai har accident ɗin da suka yi ta faɗa. Haka ta ƙare maganar tana kuka sosai. Wani irin zabura baba ya nufo ta ya shiga ƙwallo da ita. Abba ne ya taso da sauri ya kama shi yana cewa, haba Kamalu, da hankalinka, ai yanzu ka ba shine abin da ya kamata mu yi ba. Mu gode Allah da ya sa muka ji komai a yanzu. Haka ya ja shi suka koma mazauninsu, falon ya shiru sai kukan Abida ke tashi da nasu Umma don sun kasa daurewa. Amir kan mutuwar zaune ya kasa ƙwaƙwaran motsi sai ma wani mugun ciwo da ya ji kansa yana yi masa. Anti Mimi ma kukan take gaba ɗaya sun firgita da labarin da ta bayar ɗin. Mama ce ta soma magana. Abida, kin cuce ni. Kin cuci kanki, ni na san na miki tarbiyyar da ya kamata. Kin bi son zuciyarki, gashi tun ba a je ko ina ba. Kin fara girbar abin da kika aikata. Wallahi ko Akram bai sake ki ba, ni sai na raba aurenki da shi don ba ku dace ba. Saboda ke shegiyar yarinya ce, madadin ki zo ki faɗi abin da ke damunsa, a nema masa magani, sai kika kwammaci ɓoyewa kina sheƙi a yarki. To duniya ce ta ishe ki riga da wando. Dan Allah mama ku yafe min, sharrin sheɗan ne, ba zan sake ba, wallahi na yi hankali. Rufe mana baki shashasha kawai, wallahi banda akwai sauran ciwo a jikinki da sai na miki rugurguna zane ki ciki da bai. Haka kawai kin jawo mana masifa, ke kin san illar maɗigo kuwa? Cewar Ami rai ɓace, Abba ya kashe ta da cewa, ke Rahama, ki yi shiru, mai da maganar nan bai da amfani. Ku tashi ku ba mu waje, zuwa anjima sai mu ƙarasa maganar. Ba musu duk suka miƙe suka bar falon, suka bar su baba. Abba yana ta kwantar masa da hankali kamar shi abin bai dame shi ba. Su Umma sun yada zango a falonta, sai mai da maganar suke yi, mama kuwa sai zagin Abida take yi. Anti Mimi tana taya ta. Umma ce ta kashe su da cewa, wai me kuke yi haka? Ai Akram shine babban mai laifin tunda shine silar duk abin da Abida ta yi. Don haka ku ajiye wannan zancen. Ke Abida, wuce ki tafi ɗakin Tima, ki zauna kar ki sanya damuwa a ranki. In kowa baya tare da ke, ni ina tare da ke. Sub sub Abida ta miƙe ta wuce zuwa ɗakin Tima, tallabe da hannunta mai karaya da yake mata zoge. Ta samu su Mina suna zaune kan gado, bata tanka masa ba, ta samu gefe ta kwanta ta rufe ido, ita ba bacci ba, sai tunani da abin da yake damunta. Da na sani ya gama cika mata zuciya, ji take ina ma a mai da hannun agogo baya, ta gyara duk kuskuren da ta aikata. Sai dai ina, ta riga ta bar shiri tun rani. Hawaye ne ya gangaro mata, tana jin tsananin tsanar na zuwa a ranta. A yanzu babu abin da take so sama da aurenta. Ba ta so ta rabu da Akram, sai dai kuma ina, ta riga ta makaro, domin ko da mutuwa za ta yi Akram ba zai sake zama da ita ba. Ta san dole ne ya sake ta, domin ita kanta ta san bata cancanci zama matarsa ba duk da yana da lalura. Akram ko da ya farka kayansa ya shiga haɗawa a turoli, ya zauna rubuta wa Abida takardar saki guda biyu. Abin da ya sa ma bai yi mata uku ba saboda babu kyau yin saki lokaci guda ne. Amir ne ya zo ya same shi yana haɗa kaya cike da tausayinsa, ya dafa kafaɗarsa. Abokina, na za ka je kuma? Gidanku zan koma don ba na son zama a gidan nan. Kuke mu je, ni ma dama na gaji da nan ɗin, amma bari na sanar da su Abba. Sai ya fice. Ya samu su Abba a falon ya sanar musu, ba su masa ba, suka amince domin sun fi son Akram ɗin ya samu gamsasshiyar lafiya. Amir ya dawo ya kwashi kayansa ya fito da su ya sanya a mota. Akram ya fito miƙa wani security ɗinsa takardar sakin Abida, ya ce ya kai zuwa cikin falon ummansa. Duk wanda ya ci karo da shi ya bashi. Sai suka shiga mota suka wuce gidansu Amir. Anti Mimi security ɗin ya samu a falon ya bata. Ta buɗe ta karanta ta saki guntun murmushi. Dan bata yi baƙin ciki da sakin ba, sai ma farin ciki, dan gaba ɗaya tsanar Abidan take yi sosai. Zuwa ɗakin Umma ta yi ta miƙa wa Amminsa takardar, ta dawo falo. Ammi sai ta ɓoye takardar zuwa anjima ta nuna. Zuwa dare. Iyayensu sun haɗu gaba ɗaya sun tattauna maganar har da Abidan da su Amir.
A nan Ami ta gabatar da takardar sakin Abida. Gaba ɗayan sun nuna rashin jin daɗin su, banda baba da ya ce hakan da ya yi shine daidai. Umma ta yi faɗa sosai, ta ce tunda akwai sauran igiya guda dole ya maida ta ɗakinta kafin nan an nema masa magani, ita ma ta samu lafiya ta dawo ɗakinta. Abba shi ma ya ce a yafe mata, sannan kuma a yi ƙoƙarin jawo ta jiki kar a hantare ta. Ta haka ne za ta ƙara gyara kuskurenta. Abida ta kuma neman yafiyarsu, suka ce sun yafe mata amma sai ta gyara halinta. Ta yi kuka sosai da hakan, duk da zuciyarta tana ƙunshe da damuwar sakin da Akram ya mata. Addu'a take ta yi a ranta akan Allah ya sa a maida auren ko za ta gyara kuskurenta. Haka aka tashi taron, kowanne da zancen zuci a zuciyarsa. Amir yana komawa gida ya bawa labarin Akram yadda aka tattauna. Bai ce komai ba face ya jawo wayarsa ya rubuta wa Abida cikon saki ɗaya da ya rage a tsakaninsu, don ma kar a yi ƙoƙarin maida masa ita tunda ya ji ga abin da Umma ta ce. Ya tura mata a waya, kana ya kashe wayar gaba ɗaya. Amir ya ce, "Na yi maka bayani baka ce komai ba." Me zan ce bayan sun yafe mata har suna maganar maida auren mu? Abin da na riga na yanke wa zuciyata, ba ni ba wata mace, balle Abida da na fi tsana a duniyata. Don haka yanzun nan na rubuta mata cikon ɗayan sakinta, kaga babu sauran zancen na maida ta, tunda dama abin da ta jima take so kenan na sake ta. Babu irin cin mutuncin da bata yi min ba akan haka. Allah ya kyauta kawai. Ni yanzu ka san me ke damuna? Akram ya ƙure sa da ido yana kallon sa don jin me zai ce. Na yi ta kiran Safina wayar ta bata shiga, jikina yana bani akwai wata matsala. Akram ya ja tsaki ya gyara kwanciyarsa. Wannan kai ya dama, ni bai shafe ni ba, kuma dan Allah kar ka sake min zancen dan bana son ji. Kawai Amir ya ce, ya miƙe ya shiga toilet yana jin haushin yadda Akram ya nuna ko in kula da zancensa. Abida ko da ta ga saƙon Akram ba ƙaramin gigicewa ta yi ba, ta ƙara tabbatar wa kanta ta yi bankwana da farin ciki. Ta shiga kuka sosai tana tambayar kanta. Ya Akram, me yasa ka rabu da ni a lokacin da na fi buƙatar ka? Na yi da na sanin abin da na aikata maka. Ban san cewa saki maɗaciya ba ce ba. Da nake ta damun ka a kanta. Shikenan na ruguza rayuwa da hannuna? Kai to da son zuciyata, waye yanzu zai aure ni da gundulmin ƙafa bayan na nakasa, ga mummunar taban abin kunya da na shuka wa kaina? Haka ta yi ta jero maganganu a zuciyarsa kamar za ta tsala ihu don mugun zafin take ji a ƙirjinta. Sosai nadama ya ratsa dukkan ilahirin jikinta, ta yarda lallai ƙaddararren al'amari ne wanda ita da kanta ta jawo wa kanta. Haka ta rufe maganar a ranta, ta yi alƙawarin har zuwa ranar da za su sake zama da iyayenta sai ta faɗi sauran cikon sakin da ya yi mata. Gidan Baffa Bala. Lamura dai sun sake tushe masa, duk da yana ta zuwa aikinsa amma ya kasa ɗaukar ɗawainiyar ciyar da su. Haka ya sa ya ɗauki Muslim ya kai shi almajiranci can Marabar Jos wajen wani malami. Muslim ya yi kuka kamar ransa zai fita, amma dole ya haƙura. Ya zauna don bayi da wata mafita in banda ya amsa ƙaddararren al'amarin da ya same sa. Kamar wasa ya soma karatu, sai dai matsalar da yake fuskanta shine abincin da zai ci. Hakan ya sa dole ya fi mai da hankali wajen yawan bara, karatun ya soma wasa da shi. Kullum shine bin sauran yara almajirai zuwa gidajen karuwai su yi musu aiki, kama daga wanke-wanke ko wanki, su ba su abinci ko su riƙa aikensu zuwa kasuwa. Hakan ya sa Muslim rayuwarsa ta sauya sosai cikin ƙanƙanin lokaci. Tarbiyyar da yake da ita ya soma rugujewa. Dan har shaye-shayen taba ya fara, shi ma duk cikin wasu gungun almajirai da yake bi ne a nan ya koya. Munira kuwa inna ta soma dafa mata shinkafa da wake da mai da yaji, tana jera mata a tire tana talla. Batun zuwa Islamiyya ya sha ruwa sai yawan talla. Da farko Munira ta yi gardama akan ba za ta yi ba. Ai ko inna ta zane ta, ta kuma ce in har ba za ta ɗauki tallar ba za a kai ta can ƙauyensu. Dole ya sa ta fara ɗauka tun ba ta so har ya soma zamewa jikinta ma. Baffa bai hana ba, a cewarsa ma dole ta yi domin hakan shine rufin asirinsu. Munira ta zo ta saba da maza sosai domin da yawa ma suke siyan abincinta, musamman 'yan cirani. Nan da nan idon yarinyar fara buɗewa da yawan surutu, ƙarya, abu kaɗan ta yi ta rantsuwa. Tsiwa da rashin kunya, mugayen zagi, duk wannan su ne abin da ta koya a yawon talla. Wannan shine abin da Safina take gudu, shi yasa tun farko ita ta yarda ta je ta yi aiki ko a ina ne don ta riƙe ƙannenta su taso mutanen kirki abin kwatance, sai dai hakan bai yiwu ba. Duba da ƙaddarar take ta bibiyar rayuwarta, wanda an sake ganin ta fara sarewa da jin daɗin rayuwar. Tamkar sauran yara masu gida masu gata. Ta tabbatar maraici mugun ciwo ne mara magani. Babu mai taimako sai wanda zuciyarsa ta jiƙa da tsoron Allah. Bayan kwana 2, Sahaba suka ƙara zama akan batun su Abida. A nan ne Abida ta faɗa musu cikon sakin da Akram ya tura mata a waya. Sosai lamarin ya taɓa zuciyoyinsu, sai dai babu yadda suka iya. Haka Allah ya tsara. Allah ya Abba ya lallashinta sannan ya mata nasiha sosai. Ya ratsa zuciya kana suka yi sallama da juna. Su baba suka dawo Abuja gaba ɗaya har da Abida. Abuja. Suna komawa kowanne ya sauka a fat ɗinsa. Abida ta samu ta yi wanka ta dawo kan gado ta kwanta. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Mama ce ta same ta a wannan yanayin ta zauna gefen gadon ta ce, "Kuka fa yanzu kika soma shi, shawarar da zan baki shine da wannan kukan mara amfani gwara ki duƙufa wajen bautawa Allah, ki nemi yafiyarsa. Ta haka ne sai ki ga Allah ya gafarta miki komai ya zo ya miki daidai. Sannan yanzu gata ɗaya za ki yi wa kanki shine ki koma makaranta, ki ƙarasa karatunki in kina so kenan. In kuma kin ci gaba da son zuciyarki shi kenan. Dan ni yanzu na daina ɓata bakina a kanki dan kin isa ki yi wa kanki komai." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fice. Abida ta bayanta da kallo. Haƙiƙa duk maganar mama gaskiya ce, sai dai a yanzu ta rasa ta ina za ta fara gyara kuskurenta wanda take ganin kamar ta yi bankwana da farin ciki. Haka ta miƙe cike da zancen zuci tana tsinewa Najwa. Ta samu ta sanya kaya ta sanya hijab ta fice daga gidan ba tare da kowa ya sani ba. Ta wuce asibiti. Tana isa ta wuce ɗakin da Najwa take. Ta yi sa'a babu kowa a ciki. Maman Najwan ta je rakiyar wasu ƙawayenta da suka zo dubiya. Najwa tana ganin Abida ta saki kuntun murmushi. Abida ta isa gaban gadon ta ɗauki hannunta mai lafiya ta wanke Najwa da kyakkyawan mari. Sai ta fashe da kuka ta cakuma wuyanta. "Najwa, kin cuce ni, kin tarwatsa min farin ciki na. Allah ya isa ban yafe miki ba. Insha Allah sai kin wulaƙanta a duniya kamar yadda kika sanya na tozarta. Abida, ki yi haƙuri ki saurare ni, dan Allah ki yafe min domin na ga naki matsalar ma da sauƙi tun daga kin tashi kina tafiya. Ni wa kullun jikina ba daɗi jiya yau. Na san duk abin da na aikata shi nake girbewa. Wallahi ban yi zaton rayuwa za ta juya min baya irin haka ba. Abida, ina cikin tashin hankali, ina tsoron na mutu a wannan yanayin." Abida sai ta zauna akan kujerar da ke fuskantar Najwa. "Babu abin da zaki ce min domin kin gama goga min bala'in da ke tare da ke. Na yi da na sani akan sanin da na yi miki. Sai yanzu na gane ke guba ce mai zagon ya tsoka da dukkan jiki gaba ɗaya. Allah ya isa, tsakanina da ke babu yafiya." Sai ta miƙe ta fice da sauri tana gunjin kuka. Najwa ta shiga ƙwala mata kira amma ina ta wuce. Sai ta rushe da matsanancin kuka ta shiga motsa jikinta kamar mai shirin yin hauka saboda mugun ƙaiƙayi da ke ji a ƙasanta. Haka mahaifiyarta ta same ta ta shiga tambayar ta ba'asin kuka amma ina ta kasa cewa komai sai kuka. A yanzu kam ta gama sadaukarwa akan abin da ta shuka ne take girbewa. Gaba ɗaya ta samu gushewar tunanin yin istighfari balle sauran addu'a na neman gafara. Tunaninta ya ƙare akan yaushe za ta samu lafiya. Bayan wata 3, Hajiya Hauwa tana nan tana shan magani amma babu alamar sauyi, kullum sai ƙara ƙarewa ma take yi. Duk jikin nan nata ya zube ta ƙara tsukewa sai ta yi mugun haske. Gaba ɗaya lamarin ya sa ta a damuwa. Komai na duniyar ya fara daina mata daɗi. Haka nan sai ta kulle kanta a ɗaki ta yi ta kuka mai isar da kafin ta sake samun sassauci. Sai kuma wani abu da ke damunta, yawan ciwon kai. Ta je asibiti an tabbatar mata da babu wata matsala. Sai shan magani take yi, lamari ya ƙi sauƙi. Sosai yanzu ta fi son zama ita kaɗai ba tare da wani ya raɓe ta ba. Shi yasa ta koma zaman gida, duk harkokinta ta sanya sima a kai. Duk dare kuma dodon ɗakin ta sai ya fito ya sha jininta sosai. Wanda har zuwa lokacin bata gane yana ɗakin ba, sai dai yawan mugayen mafarkai da yake damunta. Ɓangaren bokanta kuwa haka nan aka waye gari ya yi mushi a ɗakinsa. Har ya bushe ya fara tsutsa wanda warinsa ne ma ya ankarar da mutane. Aka shiga gidan aka duba shi. Sai aka ga ya mutu. Dama ya kwana biyu babu mai zuwa gunsa saboda tun karewar shirin sihirin Akram komai ya dabarce masa. Mutane kuma gaba ɗaya suka daina zuwa wajensa kamar an ɗauke wuta. A wulaƙance aka kai gawarsa zuwa wani jaji aka haƙa rami aka sanya shi, ko sallah bai samu arzikinsa ba. A cewar mutane kafiri ne shi, kar su ɓata lokacinsu wajen yi masa sallah. Hajiya Hauwa ko ta ji labarin mutuwarsa bata wani damu ba, domin buƙatar ta biya don ta samu labarin rashin lafiyar da Akram ya yi, sai dai ba ta da labarin ya warke. A ganin ta in wani abu ya taso mata za ta iya neman wani bokan. Duk halin da take ciki bata ankara ba balle ta gane cewar rashin lafiyarta yana da nasaba da wannan sihirin. Zuwa wannan lokacin mahaifin Najwa ya buƙaci a yi masa transfer domin har lokacin jikin Najwa sai addu'a don ya ƙara rikicewa. Dole dakto ya ba su sallama haɗe da transfer letter. Washe gari ya shirya masa tafiya zuwa London wanda biza sai nan da sati 2 za su fito. Haka Najwa ta ci gaba da zama a gida wanda har ƙafarta ma ta soma wari. An daina canza mata pampers domin ya soma cin jikinta. Har wasu mugayen ƙuraje gabanta yayi in ta sosa wani farin ruwa da tsutsa ne ke fitowa. Ta gama gigicewa don kamar wata zarariya ta koma. Ita kaɗai ta yi ta sambatu tana magana marasa tushe. Duk wanda ya ganta a wannan lokacin sai ya tausaya mata.
Domin ta gama zama abin tausayi. Abida ta samu lafiya sosai, hannunta ya warke, kaɗan ya rage. A wannan lokacin ta koma makaranta, ta sake ɗaura sabon yin karatu. Ta saki komai ta kama Allah, gaba ɗaya ta yi sanyi. In ka ganta ba za ka ce Abidan da ba ce ba, domin ta zama shiru-shiru. Duk ta watsar da ƙawayenta, ta ƙi yarda ma ta yi wata ƙawa a ganinta, kar ta kuma haɗuwa da mai hali irin na Najuwa. Ta mance meye sha'awa, domin sai yanzu ta tabbatar wa kanta ita ce da kanta ta koya wa kanta jaraba. Ta daina kallon batsa ko Nigerian film, ta daina kallo sai Hausa film. Ta fi tabbatar wa kanta cewa a kaso 100 kashi 80 ita ce ta jawo wa kanta matsalar da ta shiga a baya. Ta daina chat gaba ɗaya, in har ta buɗe data to za ta duba wani assignment ne, in ta gama ta sauka. Ita ma ta kamu da mugun infection wanda ya kasance chronic PID. Tana ta zuwa asibiti tana amsar magani tana sha. Wannan sauyawar nata ne ya sa mama ta kuma jawo ta jikinta. Ta ci gaba da nuna mata illar rayuwar da ta aikata a baya tare da nasiha mai ratsa zuciya. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yabba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.